Dakarun rundunar sojojin IDF na ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa farmakin watan Oktoba na shekarar 2024 ya ba su matuƙar nasara a cikin wannan farmakin da suka ƙaddamar na shekarar 2025 a watan Yuni, wanda ya kai ga lalata kariyar sararin samaniyar S-300 a faɗin ƙasar Iran. Wannan rahoto an gabatar da shi ne bisa manyan rahotannin kafafen watsa labarai kamar su Reuters, Al Jazeera English da jaridar The Washington Post. Ba don goyon baya ko kuma adawa da wata ƙasa ba. Manufarsa shine bayyana bayani akan hare-haren iska wanda rundunar sojin ƙasar Isra'ila ta kai a watan Oktoba a cikin ƙasar Iran. Harin da ya gudana a cikin shekarar 2024 da yadda suka bayyana cewa wannan farmaki ya taimaka musu gurin sake kai farmakin shekarar 2025 a watan Yuni. Rundunar sojin ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa farmakin da ta ƙaddamar a cikin watan Oktoba a cikin gidan ƙasar Iran shine ba wa ƙasar wata damar ƙwarewa cikin ƙara shirya farmakin shekarar 2025 da muke ciki a cikin watan Yuni. Wannan jawabi yana zuwa ne yayin cika shekara ɗaya da hare-haren ƙasar Isra'ila a watan Oktoba wanda ya lalata tsarin sararin samaniya Air Defense System na ƙasar ta Iran S-300 wanda ƙasar Rasha ta samarwa da ƙasar. A cikin sanarwar da rundunar sojin ƙasar Isra'ila ta fitar a ranar Lahadi, ta bayyana cewa hare-haren da muka kai a watan Oktoba su ne suka ba mu masaniya da hanyoyin da za mu bi domin lalata kariyar sararin samaniyar ƙasar ta Iran a cikin sahalewa kuma cikin tsafta. Rahoton ya bayyana cewa rundunar ta yi amfani da rahotannin sirrin da ta tattara a cikin watan Oktoba ta hanyar ƙara tsara wani sabon harin a watan Yuni, harin da suka bayyana cewa ya ba su matuƙar nasara wurin durƙusar da yanayin kariyar sararin samaniyar ƙasar Iran cikin ƙanƙanin lokaci. Wanda a cewar ƙasar Isra'ila wannan hari ya taimaka mata matuƙa ta yadda ƙasar Iran ta rasa ikon kare kanta a cikin waɗansu yankuna na ƙasar. A cewar jaridar The Washington Post, ƙasar Isra'ila ta yi amfani da makamai masu linzami masu sirri, ma'ana stealth, da kuma jiragen drones masu nisan tashi gurin kai hare-hare a guraren sirri wanda ake zargin ƙasar ta Iran tana adana makaman nukiliyarta. Wata majiyar diflomasiyya ta shaidawa kafar watsa labarai ta Reuters yadda ƙasar Iran ke amfani da bayanan sirri gurin rage ƙarfi da kuma tasirin ƙasar Iran ta hanyar amfani da makamai na kimiyya. Sai dai gwamnatin Iran ta ƙaryata rahoton na ƙasar Isra'ila, inda ta bayyana cewa hare-haren na ƙasar Isra'ila ba su lalata guraren ƙasar Iran ba kamar yadda ƙasar Isra'ila take ikirari. Sannan ƙasar Iran ta mai da martanin cewa kowane hari da aka kawo ƙasarta zai gamu da mummunan mai da martani. Masana harkokin tsaro a yankin sun bayyana cewa wannan hari ya ƙara dagula alaƙa tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran, duk da kasancewar ƙasar Rasha ta ƙi tsoma baki kai tsaye a cikin dambarwar, duk da kasancewar ita ce ta samar da wannan tsarin sararin samaniya na kariya na S-300 da ake takaddama a kai. A yanzu haka Iran ta bayyana cewa ta samar da wani ƙarin kariyar sararin samaniya wanda ya zarce ƙarfin S-300, sai dai wasu masana na ganin cewa an faɗi wannan magana ne domin kwantar da hankalin al'ummarta. Wannan rahoto an gabatar da shi ne daga rahotannin manyan kafafen watsa labarai kamar su Reuters, Jerusalem Post da kuma kafar watsa labarai ta Al Jazeera English. Ba don goyon baya ko adawa da wata ƙasa ba. Manufarsa shine bayyana bayanai da rahotanni akan ikirarin sojojin ƙasar Isra'ila akan hare-haren da suka ƙaddamar a watan Oktoban shekarar 2024 a cikin ƙasar Iran, da yadda hakan ya taimaka musu gurin shirya sabon farmaki a cikin watan Yuni.